Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa gwamnatin Nijar za ta yi bincike kan zanga-zangar ƙin jinin Faransa. Mahukunta a jamhuriyar Nijar dai sun ce za su gudanar da bincike don tantance haƙiƙanin abin da ya faru a cikin ƙarshen mako a garin Tera na jihar Tillaberi bayan wata zanga-zangar ƙin jinin Faransa wadda ta yi sanadin kashe wasu matasa. Masharanta a ƙasar dai sun ce abin da ke faruwa yana da ban takaici, don kuwa zai karkatar da hankulan jami'an tsaro daga yaƙin da suke yi da masu iƙirarin jihadi, waɗanda su ne manyan abokan gaban Nijar. Ƙungiyoyin fararen hula dai na ci gaba da kiraye-kirayen a gudanar da zanga-zangar ƙin jinin Faransa, yayin da rahotanni ke ambato shugaba Mohamed Bazoum na cewa raba tsakanin Nijar da Faransa a cikin wannan mawuyacin lokaci ba shi ba ne mafita. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin kuna goyon bayan ƙungiyoyin fararen hula da ke ci gaba da kiraye-kirayen a gudanar da zanga-zangar ƙin jinin Faransa, ko kuwa kuna goyon bayan shugaba Mohamed Bazoum wanda yake cewa raba tsakanin Nijar da Faransa a wannan mawuyacin hali ba shi ba ne mafita ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Muna so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, sannan idan wannan shine karonku na farko, muna so da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.